Alihi wa ashabihi ajma'in. ‘Yan uwa masu girma a wannan babban masallacin Juma'a da ke ƙofar gidan mai martaba Sarki Mai Bade, Alhaji Sarkin Bade, Allah ya kara masa lafiya ya kuma ƙara mana gaba ɗaya lafiya da kuma cin amfanin lafiya domin mu samu dacewa da makasudin zuwa mu duniya. Cewa a wannan masallaci wanda anan muka sallaci Juma'a ɗazun, muka yi takakka takanas ta Kano zuwa ta ƙasar Bade nan birnin Gashuwa. A wannan masallaci da malaman da shugabanninmu gaba ɗaya da 'yan tawagarmu daga Kano da 'yan uwan masu ɗaukan wannan saƙon ta hanyoyin yaɗa saƙon alkhairi da kuma 'yan agajinmu gaba ɗayanku, da ma wanda ban ma samu na hararo sunan shi na ambata ba, har da iyayenmu mata watakil da wannan sauti ke kaiwa gare su, dukkaninmu ina mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau rana ce ta Juma'a, kuma 15 yau ga watan 2, watan Safar, a sabuwar shekara ta musulunci, shekara 1440 da nawa biyu, bayan ƙaurar Annabi Muhammad daga Makka zuwa Madina, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma a cikin baka yau 2 ga watan 1, wato Oktoba 2020, a lokacin da ake bikin ƙasarmu Najeriya ta cika shekara 60 cur da samun wai 'yancin kai. Ni dai na ce wai, domin kana magana 'yanci, yau an sami 'yanci daga yunwa, an sami 'yanci daga tsoro, an sami 'yanci daga talauci, an sami 'yanci daga jahilci, an sami 'yanci daga ci baya, an sami 'yanci daga karyewar tattalin arziki da sauransu. To Allah muke roƙo ya kawo mana sauƙi. Yau ka sami 'yanci daga mamayar da tsarin turawan mulkin mallaka suke maka, yanzu turancinsu ake takama da shi. Ina yaren Bade? Nan ku Badawa ne, nawa ne suka iya yaren Bade cikinku? Ban ce babu ba, amma nawa ne? Nawa ne suka iya Kanuri cikinku? Nawa suka iya Fulatanci cikinku? Ita kanta Hausar tana a bakin da yawa daga cikinku. Amma turanci ka kana wani zara ido kana turanci kamar zakara. To ni a fahimta ta, in kana maganar 'yanci, kada wani abu baƙo ya zo ya mamaye ni. Ƙasashen Turai ba wanda ke takama da English sai idan ka je Germany ba ruwansu da English na Britain, sai dai kai German, Dutch language. Idan ka je China ba ruwansu da wani turanci, sai dai kai musu Mandarin. Ka ji kana con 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 pyon pyon pyon. Idan ka tafi Faransa sai dai ka yi Faransanci, la partie à la maison, comment tu t'appelles, je m'appelle, kaza kaza kaza. Ashe abin da nake sun riƙe nasu. To amma muna maganar 'yanci, to Allah ya sa 'yancin ne. Muna ma ƙasarmu addu'a mata haɓakar tattalin arziki. Muna ma jihar Yobe addu'a da shugabanninta, musamman mai girma gwamna Mai Buni Mala, ɗan uwa ne. Ina masa addu'a Allah ya ƙara masa taufiƙi. Yake cewa wanda ya ce, malam, wa'azinka na farko da na taɓa ji tun 1991.
So dan uwa ne mai kishin addini, haka muke masa kyakkyawan zato, Allah ya sa da haka muke. Yan dai wannan masallaci shi Idris Albani yana faɗin ko na huɗu, wataƙil lokacin zuwa na bai wayo ba tukun lokacin. Sa ni ko ina Alhaji Bala ne, wani mai sai da magani a bakin kasuwa. Kun san shi wasanku? Ya rasu. Zuwa na Yobe na farko 1989 ne. Lokacin da na bar kudancin Najeriya, gayyatan farko zuwa birnin Guru ne, da Guru sai Gashuwa, sai kuma kasuwar Monday. Amin. Kenan wannan yanki ni gidana ne. Ke ce to yanzu malam kai har yanzu Kanuri ɗinka bai kwari ba? Na ce to ai ba ku koya min ba. Ina nufin cewa wannan ba wuri ne wanda yake ba gare ni ba. Ina roƙo yadda Allah ya tara mu a wannan wuri haka ya tara mu a gidan aljanna. Fi jannatin wa naharin fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadirin. Abanun illa man. Idris Al-Albani jazahullah khair, Allah ya saka mai da alkhairi. Matashi ne, ba a nan yake shirya wannan abun ba. Zuwa na Sudan ziyara ta baya-baya, shi ya jagoranci tsara lacca. Duk wanda ya san makarantar Afirkiya da ke Sudan, Khartoum, shi ya tsara lacca a lokacin ƙarƙashin kamfaninsa. Bayan mun je muka gabatar da muhadara, kenan nuna mana nisan na da shi yana wannan faɗi tashi. Shi yasa in ya kira ni, ina da gayyata kusan uku a kaina, duk na karya su saboda wani zuwa nan. Ya kamata ina Kaduna yanzu haka, ya kamata ina wajen ɗaurin aure kusan na family a yau. Amma lokaci kakan kalli wani abu game da mutum. To ina fata yadda muke mu juna kyakkyawan zato haka, Allah ya sanya mu na Allah ne. Amma ni ban gamsu da cewa shi ne wani abin da ake ba. Ni ban fahimta ma sha'awar ka zo ka ce za a gabatar da ni ba. Da kun tambaye ni ba zan ba dama ku faɗa ba. Dan na fi kowa sanin kaina. Shi ne wani wani ba ni ba ne. Ni ne dai kawai Muhammadu dan Uthman, khalas. Amma abin da ka faɗa shi ne wani wani wani, Allah ya sa na wuce haka ɗin. Ibn Taymiyyah, Allah ya ji ƙanshi, wanda aka haifa a 661 ya rasu 278. Da aka ce shi ne wane wane, kun san me ce? Ya ce ana lastu bi shay'in wala li shay wala minni shay. Ni ba kowa ba ne, ba ni da kuma komai. Khalas. Sai na Abubakar ya faɗa. Tun na fata abin da muke faɗi game da junanmu na alkhairi, Allah tabbatar mana da shi. Ba ku ba ni gaskiya wani mai ake cewa matashiya da zai magana a kai ba. So dai ni na zaɓi ne magana akan ku masu ɗauka ku sanya ma wannan muhadara suna IG IRG, sunan lecture kenan. I R, me nake nufi? Malam kai ka sano ai, kila wani ya faɗa ka ce kai ka sano. Sunan muhadara ta ayo sunanta IRG. To me nake nufi? Ai waɗannan harufa ne kawai na baƙaƙen alphabet, hurufu tahajji, tahajji hija'iyya. Ina so in yi magana ne kan abin da ya shafi kowannen mu nan. Magana nake kan kula da gida kawai. Kuma IRG ba ina nufin kowane turanci ba ne, Hausa ne. Iya riƙe gida. Ba ya fito ba?
IRG, iya riƙe. To shine muhadarata. Ya ake riƙe gida? I iya, R riƙe, G gida. Dukkaninmu nan 'ya'yan gida ne. Ah, an haife shi ne a kwararo, a yan wulaƙanta shi. Duk kyawun yarinya, duk kyanta, ga ta hafizar Ƙur'ani ce, amma sai aka ce kash, a karuwanci aka haife ta, akramakumullah, a'udhu billah. Sai ka ji kawai aurenta ya fita daga zuciyarka. Ko kuwa? Gashi duk abin da ake so na sifa tana da shi, saboda ba 'yar gida ba ce. Ashe mu daina wasa da gida. Ban taɓa yin muhadara mai wannan taken ba sai a garin Gashuwa a yau. IRG, wannan shine na farko. In kun ji irin ta a wani wuri a Najeriya ko a wajen Najeriya, to nan ne asalin. IRG, iya riƙe gida. Kuma kowane duk gidan da kaga aka ce yaro ya lalace, a'udhu billah, ya zama ɗan ƙwaya, Allah ya kiyaye, yana sane, yana sata, to gaskiya an kasa riƙe gida ne. Ban ƙi ba, ƙila an yi iya iyawa ya gagara, to wannan kuma Allah ba zai kama iyaye ba. Amma Allah da ya faɗa a cikin suratul Tahrim aya ta 6, da ya ce qu anfusakum wa ahlikum nara, ai gida yake nufi, ku tsare kanku da iyalanku. To iyalanka ina suke? To idan kaga yaro ya lalace ya zama dan fashi, dan kaza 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 kaza, to gida ne fa bai yi aikin da ya kamata. Yarinya aka ce ta, a'udhu billahi, ta yi ciki a waje. Rabbi sallimna min al-uyub wal khizi. Gida ne, gida ne. In aka ce an shigo da ƙwaya cikin gida, to ba riƙe gida da kyau ba. In aka ce kai nan 'yar gidan can ba, to gidan ne kila ke da matsala. Ta yaya za mu aura mai wannan yaro ɗan wannan gidan 'yarmu? Ba za mu ba shi ba. Gidan ne. To ni ina gani inda za a shekara guda ana huɗu ba kan IRG, wallahi bai yawa ba. Saboda gida muhimmin abu ne. Gida na daga cikin abubuwa guda huɗu da mutum ke buƙata. Mutum na buƙatar abin da zai haɗiye da kuma abin da zai haɗiye shi mutum ɗin. Kun gane Hausar kuwa? Mutum yana buƙatar abin da zai haɗiye, me kenan? Abinci? Ka kana buƙatar ka haɗe ruwa, kana buƙatar ka haɗe tuwo, biyun nan. Sannan kana buƙatar abin da zai haɗiye ka, riga ta haɗe ka. Ba ka ba sai ka zama ba za ka gano ba. Kuma gida ma ya kamata ya haɗe ka. Kun gane ne haɗe gida ɗin? Ba ku gane ba? Ba ku gane gida ya haɗiye ka ba? Da ka taho da gudu duk inda ka tafi a duniya, wai ina za ka je? Gidanku ko gidanka. Da ka shiga in ka kulle wa ya ganka? To ai ya haɗiye ka kenan. Ba wai ya cinye ka kamar tuwo ba ne. To ashe kana buƙatar gida da zai haɗiye ka, da tufa ta haɗiye ka, sannan kai ma kana buƙatar abin da za ka haɗiye, tuwo da ruwa. To amma sai na ce iya riƙe gida, wato ba ma riƙewan ba, a sai an iya. Wani zai riƙe gida amma ba yanda ya kamata ba. Misali baya cefa ne, ya kasa ba 'ya'yansa ƙur'ani ko yaya ya samu. To kaga bai iya riƙe gida. Shi a tsammaninsa ya sai mai 'ya'yansa waya Android version 'yan 100,000. Ce ai babana ya sayo min. Wannan ba shine iya riƙe gida ba.
Ai kullum babanmu sai mun ci kaza. Sai muka ce masha Allah, Allah ya ƙaro kajin. Amma ba shi ne iya riƙe gida ba. To da haka abin da ke sa a riƙe gida, zan gaya muku wasu daga cikin matakai kamar guda 10. Da yardar Allah su ne matakai guda 10 da ke taimakawa a iya riƙe gida. A iya mai. A iya mai. Ya sunan muhadara ta? IRG. Kalmar Turanci ne? Menene? Iya riƙe gida. Kuma ga kunan zunzurutu madaran matasa, masha Allah. Ina roƙo Allah ya ba ku damar iya riƙe gida. Wasu ku ko sun ce amin, na san bai zo ba tukun, amma zai zo ai insha Allah ta'ala. Wasu kuma kila sun kusa. To, riƙe gida na da ɓangare na farko, dole ne haɗe suke, mata dawa da miji. Ba zai yi gida ya kyau ba idan waɗannan unsurai guda biyu ba su ba da gudunmawa ba. Dole a samu uwa, ita ce maba da mama, sannan a samu uba wanda shi ne rabbul manzil, ita kuma rabbatul manzil. Idan kana son ka fassara IRG da Larabci, me za ka ce? Na san mutanen Gaushawa, na san ku da ƙoƙarin Larabci sosai. Amma kada in yaba ku sallah ku kasa alwala kuma. Wa zai fassara min IRG da Larabci? Ni da na ce da Hausa iya riƙe gida. Da Larabci me za mu ce? Da Larabci, tunda ba ku bani amsa ba, kana iya cewa husnul mu'ashara. La. Husnul mu'ashara ai tsakaninka da matarka ne. Amma nan gidan aka ce gaba ɗaya. Husnu idaratil manzil. Bas, husnu idaratil manzil. Kyautata riƙe gida. Ko ka ce husnu idaratil baiti. Good house maintenance. Good house maintenance. Ko good house upkeep, duk ɗaya ne. Araftum? Riƙe gida, husnu idaratil manzil ko albait. To kana bukatan, na ce da ku rukuni guda nawa? Uku. Na farko dai a samu mata, dole sai sun haɗu kafin gida ya kyau. Su ne ma za su fara assasa harsashin haka ɗin. Ina fata kuna ji na ko? Sannan kun san ni tsari da na ko da na zo nan kusan watanni ko bara ne da na zo, nakan yi tambaya in na lecture, so zan iya tambayar ku. Zan tambaye ku, so ku kiyaye. To, ɓangare na ce uwa da uba. Ɓangare na uku na kulawa da gida, 'ya'ya. Dole su ba da gudunmuwarsu. Domin ku a matsayinku na iyaye, la'alla shekarunku za su tura ta yadda za ku iya gajiyawa. Kaga dole su kuma su ɗauki tuta ko? Su ɗora daga inda kuka tsaya. Ko ba ku gajiyan ba, ai kuna ma buƙatar taimakon su ai. Akwai abin da ai ba uba ba ne zai yi, kai je kai kaza, ke ki kaza, ko kuwa? To amma idan baka nuna musu hanyar kirki ba fa, ba alaƙa mai kyau tsakaninka da su, ba addu'a ta gari, baka ja su zuwa ga fagen aikin alkhairi ba, ɗawainiyar ilimi baka ɗauka tasu ba, ta yaya za su taimaka ma IRG iya riƙe gida? To dole mu fara da wannan ukun nan, muhimmin abu ne. Idan kana maganan IRG, husnu idaratul baiti ko manzil, to sai ka kalli waɗannan Rukunai da yawa. To in ku haka ne, ashe dai kana magana kan aure ne, ko kuwa? Domin dole ka sami aure, ka samu mace ta kirki, ke ma ki samu miji na kirki. Ka samu mace mai addini, ke ma ki samu miji mai addini. Ka samu mace mai kamun kai, ke ma ki samu miji mai kamun kai. Ki sami ainihin mutum ɗan asali mijinki, kai ma ka samu mace 'yar asali. 'Yar asali ana wanda suka zo ta hanyar aure, shi muke nufi. Ba ina cewa dan an sami yarinya ba a haife ta da aure a ƙyauranta ba ne, amma ana maganar abin da za ka samu kwanciyar hankali. Araftum? Dole ki zaɓi ainihin miji wanda hankalinsa zai nuna miki lahira. Duniyar ba za a manta da ita ba, amma kar ta shagaltar da ku. Kai ma ka auri wadda za ta tunatar da kai da ka ganta siffarta ta tuna maka Allah. Ka ce, eh, wance kan za mu haɗu. Haka ke ma ki samu irin wannan mijin. Amma lokacin da aure ya koma ana tunanin yana da mota, yana da gida, babanta na da matsayi a gwamnati, na aure ta mai zan samu, to lamari ya lalace. Wallahi lamari ya lalace. To muna kuma fama da irin wannan matsala a yau. Ai aure don abin duniya, don kyale-kyale, don tunanin kaza-kaza, a aji Allah gefe. Kenan kaga nasullaha fanasiyahu, sun manci Allah sai Allah ya fatali da su. To wannan muhimmi ne idan kana maganan wannan. To daga nan sai abubuwa kamar guda 10 da su ne tubali na samar da IRG. Ɗan uwa da watakila kake bin mu ta hanyar streaming, ka jina ta IR, ka ce me ake nufi? To IRG inda yanzu ka shigo kake jin mu, iya riƙe gida. In kana da wanda ke jin turanci ne baya jin Hausa yana wurin, to gaya masa IRG ba kalmar turanci ba ne, Hausan mu ce, iya riƙe gida. Abu na farko muhimmi wajen tabbatar da iya riƙe gida, farko tukun kafin gidan ma a samar da shi har ma a riƙe shi. Kuna ji na? Imani da Allah. Imani da Allah. Ma'ana ka yadda wannan gida da kake son ka gina, misali a garin Gashuwa, kai ɗan Gashuwa ne, sai aiki ya kai ka babban birnin jihar Yobe, Damaturu, ko aiki ya kai ka Potiskum, ko aiki ya kai ka Gaidam, ko ya kai ka ko ina ka tafi ai gida ne. Ko aiki ya kai ka makwabtan Yobe, ya kai ka Hadeja a jihar Jigawa, ai makwabta ne. Ko ya kai ka har Kano ko Abuja, kai ko ma ina ne, kana dai buƙatar gida. Gidan nan ko dai naka ne, ko an baka aro ne ka zauna, ko kuma haya ne. Baya wuce ɗayan ukun nan. Ko a nan Yobe in ka ce an ƙara wa'azin tafi gida, amma gidan babanka ne, kenan kusan naka ne, ko kuma haya kuke yi. Allah raba mu da haya, ba daɗi ko? Allah ya mallaka mana gidaje masu kyau. Ko kuma wani ne cewa na zauna iyare na ba ka zauna, kana dai buƙatar gida. A'a, yau maciji ma baya buƙatar gida? Ballantana mutum? Ko maciji ba shi da gida? To da haka gidan nan da kake son ka mallaka, to ka yi imani da Allah tukun. Saboda Allah ma da kanshi ya ce yana da gida. Da ya ce wa tahira baitiya lit-ta'ifin wal qa'imin war ruk'is sujud. Ku tsarkake gida na, ashe yana da gida kenan.
Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubaraka wa hudan lil alamin. Gidan farko da aka fara wanda ke Bakka, gidan, amma gidan waye? Gidan Allah ne. An gane ko? Kuma Allah ya kira masallatai gidaje masu tsarki. Yace fi buyutin adina Allah an turfa wa yuzkar fi ismuhu. A cikin wasu irin gidaddaji, ma'ana na Allah, da Allah ya ce a ɗaga su. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da me? Yana da gidaje. Ana kiran gidajensa al-hujurat. Akwai sura ma sukutun da guda aka sanya mata suna Suratul Hujurat. Innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la ya'qilun. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم. Kenan annabi na da gidaje sallallahu alaihi wasallam, amma gidaje ne ba irin na duniya ba. Waɗanda suke kiran ka ya manzon Allah ta wajen gidajenka, ɗakunanka, yana da gidaje. Akan ce gidan sarki, gidan gwamna, har akan ce government mai house, albaitun ri'asi. Ashe gida ba a kai, akan ce ma gidan aljanna. Allah ka bamu mafi girman gida ke. To rukunin tabbatar da IRG, imani da Allah da ke ba da gida. Ya Allah, zan gina gida a Gashuwa, zan gina gida a Kano, ina roƙonka Allah ka yi min zaɓin wuri na alkhairi. Wannan babban al'amari ne, babban abu ne. Shi yasa idan mutum yana da gida kuma yana da makwabci, sai shi wannan mutumin yake so ya sayar da gidan, to ba a yadda ya sayar ba fa, sai ya fara gaya makwabcinsa a shari'ar musulunci: wani, zan bar gidan nan, zan sayar, kana buƙata? Saboda idan ka je ka saida ma wani, zai iya maka ka kotu, ya ce na kawo ƙaran shi, muna zaman arziki da shi, ya je ya kawo min arne ya zama makwabci gare ni, ko ya je ya ba karuwa ta zama makwabciyata, ko ya je ya ba mutumin da ake tuhumarsa da sata. To don kada samu irin wannan, ka fara gaya mai, ba zan kawo maka wanda zai makwabce ka ka cutu ba, don ka ina sauke maka haƙƙi. Wannan a fiqhu ana kiransa ash-shuf'a, haqqu shuf'a. Shike da haƙƙi na preemption, ka fara gaya mai tukun. In ya ce to wallahi ni ba ni da kuɗi, to ka fita haƙƙinsa. To duk da haka ma fa ba a yadda ka saida ma wanda zai cutar da shi ba. Ka ce to zan saida ma gidan nan, amma sai na fahimci waye kai tukun, saboda mutumin nan muna zaman arziki da shi. In na je na saida ma wanda yake ba na gari ba, to na zalunce shi. Don kusan gida. So imaninka da Allah zai sa ka fara samun mataki na farko na IRG, zaɓin wuri na gari. Na biyu, ka gina gidan a yanayin da shari'a ba za ta tuhume ka da ka cutar ba. Misali, idan makwabta da ke gidan dukansu talakawa ne, gidajensu na ƙasa ne, karka ce za ka yi bene gidan sama, upstairs, sama da su, kana kallon tsakiyar gidansu saboda ba su da kuɗin gidan sama. Mu kiyaye haƙƙin juna. In za ka yi, ka kira su, to bayan Allah, wallahi ina da kunci a gidana, ni kuma ina son daga gidan nan ne, ina jin tsoron kana ringa kallon gidanku. Ah, wallahi babu komai, in sun yadda. To wani ya gaya min ya ce to ai a zamanin yau akwai gwaninta gini da ko kayi bene ma ba za ka iya ganin kowa ba. To in za ka yi wannan kai, wai dai mutanen da ke wurinka ba su haƙƙinsu. Kuna fahimta ta? Anya kuna gane kuwa?
Madalla. To shikenan, tambaya. Kun shirya? Allah ya kai mu. To Allah sa dai kar ka fita ka gudu. Ya ce sai gari ya waye. To ina son tambaye ku ƴan uwa. Yaya sunan wannan muhadara? Me take nufi? Na ce iya riƙe gida na da ɓarayi guda nawa? Mata, miji da 'ya'ya. Waɗannan ne sahun gaba? Me dalili? 'Ya'ya ai su daga baya za su zo. Wani ma sai ga Allah yana masa 'ya'yan kwata-kwata ba shi da 'ya'yan gaba ɗaya. Ko kuwa? Lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inathan wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun. A cikin sura mai lamba 42, suratul Shura, Allah na baiwan ‘ya'ya mata ga wanda yake so, kamar Annabi Lut, ba shi da ɗan namiji, yana baiwar ‘ya'ya maza zalla ga wanda yake so, kamar Annabi Ibrahim, ba shi da mace ɗaya. Aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha, wani kuma ya haɗa masa maza da mata, kamar Annabi Muhammad. Wanda ya ga dama kuma ya mai da shi bakarare, baran, ba haihuwa, kamar Yahaya alayhi salatu wassalam, innahu kana hasuran. To wannan na kawo lokacin tambayoyi ne. To tambaya ta gaba, na ce da ku matakan IRG guda nawa ne? 10. Na farko? Na farko? To a wannan gaban nake. Imani da Allah ya sa ka ce to gidan da zan zauna kaza kaza. Sannan wasu sai su ci bashi don su yi gida. Gaskiya in bai zama larura ba kar ka ci bashi. Bashi na da matsala. To amma gaya min wa yafi ƙarfin bashi? Gwamnati ma tana cin bashi. Amerika da ake ji ita ce wai shugaban duniya, wai tana cin bashi. Yanzu bashin China akan Amerika Allah kada ya sani. Ana cin bashi. Wai bashi hanji ne, yana cikin kowa. Amma a ci bashi mai dalili. Kada dan abokinka ya sai waya Android ka ce bari ka ci bashi ka sai waya, to kuma sai ka sai waya ta abokinka ci. Ka ci bashi mai hikima, saboda mutum bashi in yayi yawa sai ji kunyan fitowa mai ga mutane. Annabi na neman tsari sallallahu daga yawan bashi. Dhala'iddain wa ghalabatir rijal. To wani zai ci bashi yayi gini, wani ma yakan ci bashi daga kamfanin ba da bashi, bankin ba da bashi, mortgage bank. Mortgage. Karka ce mortgage, wannan T din is silent. A gyara turancin, kana ce mortgage. Abinda nake cewa sai ka ci bashi in ya zama larura. Amma wani zai je ci bashi ya gina gida, a zo malam ana tona masa asiri, ya kasa biya. A ce to shikenan gwamnati ta kotu ta ce a rufe gidanka. Wallahi na ga irin wannan wulakancin wata ran an yi ma wani bawan Allah a gabashin Najeriya, a Port Harcourt, abin da ciwo da ban tausayi. Allah ka rufa asirin. Amma in ya zama larura ya za ka yi? Ya zama dole, kana da 'ya'ya, kana buƙatar muhalli, yau ka tashi a nan gidan haya, gobe can, jibi can. Yana shafan tarbiyyar yaranka. Amma inda larura sai ka ci. Ai larura tana jikin kowa.
Ya ce walaisa wajibun bil iqtidari wala muharramun ma attirari wa kullu mahdhurin ma ad-darura bi qadri ma tahtajuhu ad-darura. Inji Sheikh Malami Nasir Sa'adi a cikin Al-Qawaid al-Fiqhiyya. Walaysa wajibun bil iqtidari. Yau ba a magana abu dole in ba ni da iko. There is inability, saboda ka ba dole ba ne. Sannan ba za ka ce abu haramun ba ne in ya zama da dole. To wannan na muku tambayoyi kenan, sai mu ci gaba da jerawa saboda mu kiyaye lokacin insha Allah ta'ala. Saboda haka abu na farko, imani da Allah muhimmi ne, shine awwalu ma yajib. Zai sa ka zaɓi yanayin gida. Amma haya za ka yi, ka ce da Allah, da Allah, ina son gidan haya ne a Gashuwa, amma ku taimake ni da gidan da akwai masallaci a wurin. Kenan ka san abin da kake yi. Ina so in kama gidan haya ne, amma da Allah akwai masallaci kusa? Aha, akwai makarantar islamiyya. Kaga imanin nan ne yasa ya haka, ko kuwa? Amma mutum ya kama gida inda shi baya son yawan tashin hankali, masallaci tashin hankali, masallaci, a'udhu billah. Yace a da Allah a wurin akwai nursery school, ana turanci a wurin, shine abin da ka sani turanci, ya miskin ibn al-masakin. Ana magana ina addini yake? To da haka ya ne ka zaɓi wuri na gari akwai masallaci. Ya ce a ai inda zan kama maka haya akwai masallacin juma'a. Ka ce masha Allah, masallacin juma'a. Saboda ya san Allah ya kira shi ya je ya sallah. Ya ayyuhal ladhina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillah wa dharul bay' dhalikum khairul lakum kuntum ta'lamun. To kenan kai ko hotel na je a duniya, inda akwai musulmi a wurin, nakan ce ku kai ni hotel na kwana ɗaya, kwana biyu, amma masallaci na wurin. Akwai hotels a Abuja da ni nakan sauka, da yake suna da masallaci a wurin, har na zama kusan ɗan gari a wurin, nakan fifita in na je in sauka a wurin. Ba zan faɗa ba in kana ce ko ina musu kiran kasuwa ne, zan faɗa ba. Ku dai je kuma ku nema ina da suke misali. Duk inda za ka sauka, to ai shi gida akwai temporary, akwai permanent. Hotel da ka sauka ba temporary ba ne, wucin gadi. To ka nemi ina masallaci yake mana. Abin da na farko shi nake magana, imaninka da Allah. Na biyu, cikin abin da ke taimakawa IRG iya, to kaga wannan imanin da na ambata ai iyawa ne ai. Tunda abu na farko Allah ka fara imani da shi ya maka jagoranci, to ka kama hanyar iyawa kenan. Na biyu sai ka yi ta addu'a, rabbi anzilni munzalan mubaraka. Duk gari in ka sauko an ce ka yi addu'a. Allahumma rabbas samawati wa ma adlal wa rabbal ardina wa ma aqlal wa rabbar riyahi wa ma dharain wa rabbash shayatin wa ma adlal, as'aluka khaira hadhihi alqarya wa khaira ahliha. A cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga ainihin birnin Khaibar. Dab da shiga garin, ana son duk gari da zaka shiga karanta wannan addu'a. Nawa muke yi? Ya ubangijin sama da abin da sama din ta lulluɓe shi, shine ma azlal. Ya ubangijin ƙasa da abin da ƙasa take ta ɗauke shi, yawa duk ƙasa ta ɗauke mu ai. Ya ubangijin iska da take kaɗawa, wa ma zarai, da abin da iska ta kaɗa. Ya ubangijin shedanu da abin da suka ɓatar. Sai da ya ma Allah protocol, ya kama ƙafa, sannan ya faɗi bukatarsa. Ubangiji, ina roƙonka alkhairin wannan garin da zan shiga.
Ko mu da za mu shigo gashi waɗazin, ya kamata a ce mun yi wannan addu'a ɗin. Duk gari za ka shiga, ko mahaifanka ne. Amma nawa muke? Ku faɗa, ku ce Allahumma, ban ji ba. Rabbas samawati wa ma azlalna wa ma az ku ringa faɗin baƙi da kyau. Wa rabbal aradina wa ma aqlalna wa rabbar riyahi wa ma dharaina wa rabbash shayatini wa ma adlalna. Rabbas samawat, ard, riyah, ash-shayatin. Dan ka san su kansu shaidanin ba su isa ba, Allah ne ya su. As'aluka khaira hadhihi alqarya wa khaira ahliha. Ya kamata ku ringa kiyawa, mu kiyawa lokaci misali. Araftum? To saboda abu na biyu kenan, ka roki Allah yanda za ka roƙe shi ya baka mata ta gari, to ka roƙe shi masauki na gari. Rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. To ka ɗauko mataki na IRG mai kyau, ga imaninka, sannan kana roƙonsa. Na uku, ikhlasun niyya. Kar ka ce ai bari gidan da ba mai irinsa a Gashuwa don alfahari. La, sai Allah ya aje ka ƙasa. Saboda innahu la yuhibbul mustakbirin, baya son masu girman kai. Kai dan Allah. Amma gidanka akurki ne, ai kun san akurki ko? To abinda Allah ya bani kenan. In gidan da ya baka ya kai komai girma, ala kulli hal. So abu na uku wajen samar da IRG, ikhlasi. Imani da Allah, roƙon Allah, da kuma mai ikhlasi. Ikhlasi shine kan gaba. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina ala lillahi ad-dinul khalis fa'budillaha mukhlisan lahu ad-din. Abu na hudu na IRG, iya riƙe mai gida, wato shine kasafi. Dole sai da kasafin kuɗi. Dole. To kaga anan ne nauyin uba zai fi na kowa fitowa fili. Yanzu barin tambaye ku, mace tana samun albashi duk wata 200,000, misali nake bayarwa. Mijinta kuma yana ɗaukan 50,000. Ta fi shi da nawa? Ta fi shi da nawa? Wake da nauyin magi da ataro da tattasai da kafi zago da daddawa da kaza? Wake da wannan nauyin? A'a, shi ke da ƙasa da abin da ke hannunta? Sai mu ce ƙwarai kuwa. Ita ta sa kuɗinta ba dole ba ne. Amma irin wannan matar da ka ba da misali, zai yi kyau kuma ta ga miji ba shi da kuɗin cefane ta hana shi saboda Allah? To zan gaya muku abu na gaba. Inda shi za ta ringa cewa mai gida duk wata ma zan dinga ba da 50, zan dinga ba da 50,000 duk wata, albashi na 200,000, to na baka 50,000. Allahu akbar. Kaga yana da nawa kenan a wata? Duk da aka tafi shi da nawa? Amma ana samun irin wannan? Mai yiwuwa da mata suna nan su ce malam mazajen ne ba sa kyautata mana, shi yasa in muka samu mukus sai mu ɓoye abinmu. Ko? To amma Ai ba taro an zama ɗaya ba ai. Mataki na huɗu na IRG shine ne al-infaq. Menene infaq? Expenditure. Abinda za ka kashe a gidanka aƙalla sau nawa a rana? Kai, ka san ba ƙaramin aiki ba ne. Da safe za ce me za mu yi? A gida ‘ya'ya wa suke fara tambaya ne? Na? Uwa ko uba? Na? Uba? Eh, to ya danganta. Wa za ce me za a yi da safe? Mama ce ai. Jiya ko mama yadda da suke karanta me za a yi. Ita kuma sai ta yi wayan Telegram zuwa ga mai gida. To me za a yi? Gashi ita ke da wancan ainihin 200,000. Ita to a yi kaza kaza. Kenan kaga dole zai fitar ya bayar. Ina so matasa ku zauna ku rubuta wannan, yana na yana zuwa a kanku. In dai Allah ya ba da tsawon rai, kuma ina roƙa da mu da ku ya kawo muku shi cikin sauƙi. Ban ji kun ci amin ba fa? To kaga abu na huɗu, ciyarwa, kuɗin wuta, fentin gida, aurarwa, kayan gado na yassa, fantimoti, kaza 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 kaza, duk yana kan wa? Yana kan uba. Hadda abubuwa na al'adun da ba ma dole ba ne. Yanzu misali dole ne sai kai dan za ka aure ka yi ma yarinya ainihin gado? To mun je mun ɗauko mu kanmu jangon. Gashi nan. A haifi yarinya, a yi mata tarbiyya, a ba ta ƙur'ani, a wanke ta, a aura maka, a kuma sai ma gado. A sai gado, har da kujeri, kwana biyu saboda tsiya ka kuma korota. Ina nufin ana ba daidai ba nan. Mun san ƙasashen da idan kai aure wallahi matar daga ita sai jakarta za ta zo ɗaki. Mun sani, je ƙasashen Larabawa gani. Amma mun zo suwa suka ƙirƙiro mana yin gado ɗin nan, oho, ma ba mu sani ba. Akwai wanda saboda kayan ɗaki sai a ta ɗaga aure, ana ɗagawa, ana ɗaga, ko ba haka ba? Wasu har da suna fi barace-barace, wallahi za mu aure da, to wallahi ba mu da kuɗin katifa. Na yadda dole ƴarka da za ta rabu da kai ta je wani gida, kai mata ihsani mana, Allah ba sabi. Amma abin ya kai ga wani irin jalli har ya ɗau lokaci a ta ɗage auren, a ta ɗage auren, wanda kuma baya cikin wajiban aure misali. Kun fahimce ni? Saboda haka ciyarwa, to wannan kuɗi ɗin yana daga cikin iya tafiyar da gida. To wajen ciyarwa, kar ka ba wa iyalinka abin da kai ka san ba zai ishe su ba. Misali, za ka yi tafiya, za ka tashi daga Gashuwa, za ka je Legas ka yi sati, kuma sai ka bar musu 500. Ka yi ma kanka adalci? Akwai mazan da ke yin haka ne ai. To wannan ba su da husnu tadbiril manzil, ba su da IRG. Yanzu kai idan ka je Lagos ɗin, nawa za ka je ka kashe a ɗakin cin abinci? Tashi ɗaya sai ka ji ka bankaɗe kwanon abinci na 3,000. Na nufin ka cinye, amma za ka je ka yi sati ka bar musu 100, ka bar musu 500 a Gashuwa. Na ba ku misali, ba na ce haka wasu ke, wasu suna haka misali. To wannan ba abu ne mai kyau ba. Kada kuma ka ba da abin da ya wuce buƙata saboda kana almubazzaranci. Yanzu misali, gidan da ke da mata huɗu, ‘ya'ya 50. Kuna mamaki ko? ‘Ya'ya nawa na ce? Allah kawo su. Masu albarka, masha Allah.
Tafiya ka je Lagos, za ka je taro conference, za ku yi sati 2, ga adadin gidanka. Ku za ku bani amsa. A ganin ku a ƙarƙashin IRG nawa ya kamata ya bar musu a sati 2? Ku bani amsa. Sati nawa na ce? Sati 2. Mata nawa? Wai. ‘Ya'ya nawa? Nawa ya kamata a bar musu? Dubu? Yawancin ku ba ku yi aure ba, ba ku san labarin ba. Shi yasa. Daga nan zuwa Legas sati 2, gida da ke da wannan adadi? Wasu suka ce 200,000, wallahi ni a wurina 200,000 ya yi daidai. Kun yi sara daidai gaba. Wannan shi ke nuna da yardan Allah za ku samu IRG mai kyau. Critical analysis. Wato wannan na ba da misali ne. Ni na ganin ka bar 200,000, masha Allah, sai ka ce to hajiya ga wannan za sa na Indomie ne, wannan na fakitin siga ne. Ka dai bi da lissafin ka daki-daki. In na sauka Lagos za ki ga alert. To wani za ka ga miji ya tafi sai mance. To ni na gani in dai in ka tafi za ka turo alert ne, ka fara ba da wani abu. Muna kiransa alert salamu alaikum. Ma'ana kafin alert to a fara yin sallama tukun. A ga dahir a hannu, ka ɗan bar musu koda 5,000. Idan cikin 200,000 ka ba da 5,000, nawa ya rage balance? Ka turo musu. Idan tsarin banki bai yadda ka turo kuɗi sama da 100,000 a rana ɗaya ba, na ji akwai bankunan da ba su haka. Akwai bankunan da in za ka turo sai sun tambaye ka wasu lambobi tukun. Misali Jaiz suna da star 77 773# ka tura. Ina ba ku misali, ba lallai in kuna wannan ba. Ko kuma suna da application na mobile banking wanda in ka ga dama za ka iya tura miliyan 1 ma a lokaci guda, babu limit. Wani lokaci da matsala wajen turo kuɗi ta hanyar waya ɗin nan, sai ka tura an cire ma kuɗi, wanda ka tura bai samu ba, kai kuma an yi debitin ɗinka. To wannan laifin na harkar services ne. Misali telecommunication na Najeriya na da matsala. Kafin wani lokaci ma ka rasa kuɗin kenan. To masu harkar banki ku gyara wannan. A wasu ƙasashe ba a musu haka, ku zauna lafiya. Da ka sauka sai ka turo mata kuɗi. To wannan shine gaba na huɗu na IRG. Na tabbata in ka ba da wannan kuɗi ka kyauta. Ke kuma uwar gida ki ji tsoron Allah. Allah ya sa wannan saƙon na kaiwa kunninku. Saboda maganar IRG ba namu ne maza mu kaɗai ba, na faɗa ɗazu. Har da mata. Abinda kika kashe kika san yayi rara ya ragu, ki ce bari na aje masa wannan in ya dawo in bashi. Wallahi za a samu mata masu imani da za su yi haka. Mece ce duniyar? Ci ta yi abin da ka ba mu gama abin da ya rage. Allahu akbar. Ba za ka ji daɗi ba? Za ka ji. To nake cewa abu na huɗu, kasafi. Kai kasafin kayan yara musamman da sallah. Domin ɓangaren iya tafiyar da gida ne, kada 'ya'yanka da sallah su ga gidan makwabta kowa da sabuwar hula, sabon takalmi, baba bai siyo mana ba. Sai su fara tunanin zuwa gidajen makwabta. IRG. Kai hatta abubuwan nan na kallo in akwai manufa mai kyau. Wasu yara kana ji kana gani sai su je gidajen makwabta kallon talabijin. Saboda masifa. Ko kai faɗa, kai faɗa. To in zai yiwu don ka magance wannan, sa talabijin ɗin, amma sai kana da muraƙaba. A kul ka sa musu duk wani DSTV mai ɗauke da ƙazanta ciki. Duk channel mara kyau, a yi blocking. Samu su gidajen talabijin mai alkhairi. Tun da yaro wani lokaci ɗan taɓa wasa ne, ka sa musu cartoon mai manufa. Kuma a cartoon ina gargaɗin mu, kar ku sa musu cartoon na Disney. Hatta Tom and Jerry ba na ba da shawara ku sa ma yayanku. Ba ku san saƙon da ke ciki ba. Wasu ku ɗauko musu na Alfijir, Ahkamul Qur'an, ga sunan birjin larabcin yara ya yi kyau, in turancin ne ma ya yi kyau. Ku nisanci kama musu Arewa 24, ku kiyaye, suna da muguwar ajanda. Ina fata kuna ji na ko? To wannan na faɗa ƙarƙashin kasafi ne mai kyau. Na biyar cikin abin da ke taimaka ma IRG, iya riƙe gida, ka zamanto kana ƙulla halaka ta karatu da 'ya'yanka. Kullum ka ce ta ku zo mu bi ta Baƙara. Kai kawo hadda, kai kawo hadda. Ka sayo farin allo na rubutu. In ka sayo farin allo kana da maka, maka iri biyu, ko ka sayo permanent wanda in ka rubuta za a ɗau lokaci, ko za su goge ba za su iya gogewa ba, ko ka sayo wanda da kayi za a iya gogewa. Ka ce to ku je ku rubuta ma wannan aya: innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika. Misali, ku rubuta, kai Yusuf, Abdulkarim, Maimuna, Aisha, rubuta min wannan aya. In ka saba wannan, ka samu lokaci, za su riƙe abin da suka riƙe. Allah ya ga ka iya iyawarka, iya riƙe gida kenan. Kuna jina? Ka ba su hadisi, su ringa haddace ash'ar. Na tsara ma yara a gida wasu baitoci. Baitocin na yi ne da harshen Hausa saboda na sa musu suna ta iya akan coronavirus. Da ce da farko na yi yabo gun malikina, buwaye gare ka ne kwaɗayin biɗata. Ina mai yin salati har salami ga annabi, na fi son shi akan zumata. Da alaye sahabbai ne gaba ɗai, mazowa bin shari'a baɗi mauta. Zan so rera waƙar gaba ɗaya, ƙila ina koma gida ƙila za ku samu. Wanda na yi magana kan corona: idan tsanani da muni sun kaɓarko, mu zantuna Rabbana sarkin sarauta, mu lura da kyau, mu dinga nitso a fikira. Yarinya yar karama a gidana ta haddace baitocin misali. Wannan ya fi ka batta ta je waje tana garrama a kan titi. In aka yi ƙur'anin aka yi, to a tsaya ɗan taɓa ɗan waƙa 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 kaɗan kaɗan kuma misali, saboda rai dangin goro ne. Ka nuna musu kana son su don jininka ne, ɓarayinka ne. Kila ka riga su zuwa ga Allah ko su riga ka. Sau nawa ne za a mutu a bar yara? Sau nawa ne 'ya'yan su mutu su barka? Lamari ne a hannun Allah. Amma ka riƙe ƙa'idar IRG. Na nawa kenan? Karantar da su, karantar da su. Ka ƙulla halaka ta karatu. Sannan yana da kyau muna yara ƙanana, kun san tatsuniya? To idan aka aurar da mace misali a wata unguwa a Gashuwa, to akwai 'yan kwana a gidan amarya. To amaryar ta dinga yi mana tatsuniya a lokaci nan. Akan karanta Gizo da Ƙoƙi ne, za ga dai kawai kasan dai kace shirme ne, amma akwai sako ciki. Za a nuna ma illar kwaɗayi da illar son kai da mugunta. To shi ma lokaci in ka zauna da kakanni a baya, ka ringa kitso ma yara labari mai ma'ana, mai ma'ana. Amma mafi kyau gaba ɗaya, gaya masa tarihin sahabbai, Abubakar Siddiq, Umar Faruk, Allah ƙara musu yarda, manyan maza mutanen manzon Allah. Bar man tambaye ku, Wani sarki ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura masa sahabbansa don su je su yi hijira a garinsa? Na'am? Kafin da ƙare kuma da? Masha Allah. Sunan shi wa? To ai Najashi ba sunan shi ba ne. Sunan sarauta ne. Misali, mai martaba sarkin Bade akan ce ko? Yawwa, shi Najashi sunan shi Ashama ibn Abjur ko Abjar. To musan da tarihin nan. Lokacin da aka aika wa Najashi da sahabbai, sahabban mutum nawa ne? Wannan hijira ta biyu kenan. Ta farko nawa ne? 11 maza, mata nawa? A'a, kai ƙoƙari. Maza 11, mata nawa? Eh, yi ƙoƙari. Mata nawa? Mata huɗu. Kenan kaga duka duka so nawa ne? Ko daga baya sai aka samu maza 81, mata 18. Ina nufin ka ringa gaya musu irin wannan tarihi, muhimmin lamari ne. Na shida cikin matakan IRG, ina so in dire da lokaci ya abin. Yana daga cikin matakan riƙe gida, tsafta. Kullum ka tsara ma 'ya'yanka, kai share kaza, kai share kaza. Yara, ku saba da share gidaje na iyayenku, muhimmin abu ne. Na bakwai, abu ne ku tsara wato abinci a ci da wuri lokacin kalacin safe. Kuskure ne a ringa ce abincin rana sai ƙarfe 4. A ƙasar Hausa abincin dare yawanci ana ci da magariba ne. Ku saba da wannan IRG. Sannan na goma, na nawa? Na takwas, yara su saba da karanta al'azkar safiya da maraice. Safiya, azkar, maraice. Na tara daga cikin matakan iya riƙe gida, a hana yara yawo da wuƙa a hannu, ko reza, ko matsefata, ko allura, ko lauje. Ka ce kuma akul na ga wani ɗauki wuƙa ya nuna wa ɗan uwansa, akul zan masa hukunci. Sannan koya ma yara na goma, kame harshe gabarin ashar. Akul kuka yi zagi. Shi sai ka iske uwa tana zagi, ɗan na zagi, ita kuma barewa ba ta gudu. Za su yi koyi. Cikin waɗannan abubuwa na ambaci nawa? Na ambaci nawa? Tilka asharatun kamila. Inda muka faɗe su a kammale, Allah ya kammala imaninmu da alkhairi. Allah ya kammala ayyukanmu da karɓa. Allah ka sanya mu cikin bayinka waɗanda za ka kalle su ka ce, "Inna hadha kana lakum jaza'an wa kana sa'yukum mashkura." Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.